Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar 26 ga watan Zulqa'ada, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya dace da 18 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani muhimmin littafi kuma daɗaɗɗen littafi, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shida na hadisi waɗanda malamai ke yi mataki da kutubu sitta, wato littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Yau shine karatu na biyu bayan dawowanmu. Karatu na biyu ko? Inda a tawa nuskar za mu tashi kan babi wanda ya fara da hadisi na 573. Akan samu bambanci daga nuska zuwa nuska. Mala ya fara da cewa babu rukhsati fi salati ba'da al-asri, babin rangwame fi salati ba'da al-asri, cikin yin sallah bayan sallar la'asar. Mun karanta hadisai waɗanda suke nuna hani game da yin sallah bayan sallar la'asar. To nan kuma ga hadisai da suke nuna halaccin yin hakan. Wanda bai san hadisi ba idan ya haɗu da irin wannan sai ce an samu rikici. To a maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam babu rikici. Kullum maganganun Annabi gayar abin da ke cikinsu shine salama, sai dai idan baka fahimci yadda ake aiki da su ba ne. Waɗanda suka san hukunce-hukuncen da suka samu suka shafi hadisan da suka saba ma juna, wanda zahiratan zaka ga kamar hadisan sun ci karo da juna, amma kuma idan ka bi keke da keke bisa ga ƙa'idodi na ilimi sai ka tarar da hadisan lafiya su lau, ba su saba ma juna ba. Waɗancan hadisan sun yi hani game da yin sallah bayan sallar la'asar. To waɗannan za su yi rangwame da yin sallah bayan sallar la'asar. Sai mu haɗa hadisan mu fitar da hukunci abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Mala ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahima qala haddathana Jarirun an Mansurin an Hilal ibn Yasafin an Wahab ibn al-Ajda an Aliyin qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati ba'da al-asri.
Illa an takuna shamsu bayda'a naqiyya murtafi'a. Mala ya karɓi hadisi daga malaminsu da ake kira Ishaqu ɗan Ibrahim, sai kasance Ishaqu bin Ibrahim al-Hanzali. Kala haddathana Jarirun, shi kuma ce Jarirun ya ba mu hadisi, an Mansurin, daga Mansur, an Hilal ibn Yasafin, daga Hilal ɗan Yasafin, an Wahab ibn al-Ajda, daga Wahab ɗan Ajda, an Ali, shi kuma daga Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib kala yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani an salati ba'da al'asri, game da yin sallah bayan sallar la'asar, illa an takuna shamsu bayda'a naqiyya, face in rana ta kasance fara, bayda'a fara, naqiyatan tsabtatacciya, murtafi'atan maɗaukakiya. Menene ma'anar wannan? Bayan sallar la'asar lokaci ne mai tsawo. Mu ɗauka alal misali, a babi na misali, ƙarfe 4 shine lokacin la'asar, zuwa 4 da minti 10 ai ya zama bayan la'asar ko? Wani lokacin har zuwa ƙarfe 7 duka bayan la'asar ne. Ya danganci lokacin da ake ciki. Idan lokacin sanyi ne, sa'ad da ake da longer night, zuwa 6 da kwata ma magariba ta yi ko? Idan lokacin zafi ne kuma yakan kai har ƙarfe 7 da wasu mintuta. To kaga lokaci ne mai tsawo wanda wasu lokuta yakan kai kamar sa'a 2, wani lokaci yakan kai sa'a 3 bayan sallar la'asar. To an yi hani game da yin sallah bayan la'asar. Shin bayan la'asar gabaki ɗaya ake nufi ko kuma wani yanki na bayan la'asar? Hadisan da suka zo da bayan la'asar sun zo ainihin game ba tare da an ƙayyade wane lokaci ne bayan la'asar ake nufi ba. To sai gashi wannan hadisin na Ali bin Abi Talib, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, suna magana hanin ga yadda yake: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ani salati ba'da al'asri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da yin sallah bayan sallar la'asar, illa an takuna shamsu baida'a, sai fa idan ya kasance rana ta kasance fara. Bayan sallar la'asar akwai lokacin da rana take fara ko? Wadda idan sun kira rana fara, akwai wani ja da ke shigowa rana ta koma wani ƙololo, wanda wannan ƙololon za ka ga idan ka kalle shi bai kashe maka idanu. An fahimci wannan? Idan ka kalli wannan ƙololon bai kashe maka idanu. So tana nan fararta, kalarta wadda take sananniya. An fahimci wannan? Wadda mixture ce ta kala ko rugby, akwai red, orange, yellow, blue, indigo da kuma kalar da ake kira violet. Su ne suka yi mixing suka ba da white light ko wannan kala ta rana da muke gani. To idan tana nan faratta, shi ake kira baida'a, naqiyatan kuma tsaftatacciya wadda babu sofanin ja cikinta. An gane wannan? Tana nan jatta tsaftatacciya wadda babu sofanin, tana nan kalar ta fara wadda babu sofanin ja cikinta. Murtafi'atan, sa'annan tana maɗaukakiya, bata sunkuya ta je zuwa garin faɗuwa ba. Akwai lokacin da zaka ga rana ta sunkuya mu faɗuwa ko? In ka dubi yamma zaka ga ta sunkuya kamar tana gangarawa ta koma ciki. To ma dama rana bayan la'asar tana fara tsaftatacciya, Maɗaukakiya bata sunkuya zuwa ga faɗuwa ba, to ana iya sallar nafila. An gane wannan? Ashe lokacin da ake nufin an yi hani shine sadda ta sunkuya zuwa faɗuwa, sa'annan ta zama ja wadda ba tsaftatacciya ba, sa'annan bata zamo fara ba, bi ma'ana kana iya ƙura mata ido bata kashe maka idanu ba. Yanzu alal misali muna ƙarfe kusan 5:30 ko 5:28. Idan ka je ka duba za ka tarar da muna bayan la'asar ne, rana tana sama. Shin ranar nan bai za a fara ce? Za ka ga fara ce. An fahimta? Naƙiyatan tana da ja cikinta? Ba ta da wannan ja. Sannan murtafi'a ta sunkuya ne zuwa faɗuwa? A za ka ganta maɗaukakiya har yanzu. Don haka ba wannan lokaci ake nufi ba. Lokacin da aka haramta sallan lokacin da ta sunkuya zuwa ga faɗuwa ne. An gane wannan? Wannan hadisi yana daga cikin hadisai waɗanda suka fi fitowa fili su yi muna bayani kan cewa ko bayan sallar la'asar ba wani lokaci ne ake nufi wa face irin minti 30, 15 zuwa 30 gabanin sallar magariba shine ake nufi. An fahimci wannan? Wanda duka dai yana cikin ba'ad al'asri ko? Da bakin sadda aka yi la'asar har zuwa lokacin magariba ana kiran shi ba'ad al'asri. Ina fatar an fahimci wannan. Na yi mana misali wancan satin kamar a ce a yanke hannun ɓarawo. Na ake nufi a yanke hannun tsawo gare shi. A ba ko ina ake nufi ba, nan ƙarshe ake nufi ko? Haka lokacin la'asar tsawo, bayan la'asar tsawo gare shi, ba kowane lokaci aka haramta sallah ba sai ƙarshen shi. Ina fatar an fahimci wannan. Akwai malaman da dai suke da fahimtoci daban-daban, amma dai shi hadisi ga abin da ya karantar nan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي قال قالت عائشة ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم السجدتين بعد العصر عندي قط. Mala ya karɓi hadisi daga Ubaidullahi ɗan Sa'id, shi kuma daga Yahaya ɗan Sa'id al-Qattan, shi kuma daga Hishamu ɗan Urwa. Ƙala akhbarani abi, shi kuma ce babana Urwatu ibn Zubair ya bani hadisi. Ƙala, shi kuma Urwa ya ce qalat Aishatu Ummul mu'minina, Aisha ta ce, wadda Ummul mu'minina Aisha inna shi ce, ƙaunar mahaifiyar shi ce ko? Ta ce mata raka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sajidataini, manzon Allah bai bar sajidodin nan guda biyu ba ba'adal asri, ba waɗanda yake yi bayan sallar la'asar. Manzon Allah bai bar su ba indi a gurina, a ɗaki na ƙattun da ɗai. Duk manzon Allah yake wurin Aisha yana sallatar su. Sajidodi ne waɗanda bayan ya gama la'asar cikin masallaci, to sai ya je can gida gurin ta sai ya sallaci waɗannan raka'o'in guda biyu. Ina fata an fahimci wannan. Sai aka kira su da suna as-sajida. Mun riga mun san wannan. Zikirul juz'i bi ma'anal ammi, a ambaci ɓangare ana nufin duka. An ce fakku raqaba, yanta wuya. Menene wuya? Bawa. Sai aka kira shi da wuya saboda ga wuya ne ake ɗarmama bayi sarƙa ta bauta ko wadda ake jan su da ita. To a nan kun ga manzo Allah yana sallata raka'a biyu bayan la'asar, saboda ya san bayan la'asar ɗin tsawo gare ta, can zuwa ƙarshen la'asar ne kusa ga magariba sannan ne aka haramta sallah. Sa'ad da rana take tsakanin ƙafofuwan shiɗan, kamar yadda muka karanta wancan satin, a rana tana faɗuwa ne bisa ga ƙafofuwan shiɗan, lokacin da masu bauta ma rana suke faɗuwa su ne mata sujuda. An fahimci wannan? Mutanen Farisa a wancan lokacin, Farisa ita ce Iran. Iran a lokacin Annabi bauta wuta suke yi. Sai daga baya, bayan wucewa Annabi, lokacin Umar Alfaruk, Ya yaƙe su, ya ci ƙasar, sa'an ya mayar da su akan musulunci. Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi asalin shi mutumin Iran ne. Mutanen shi suna bauta ma rana. Daga baya Kiristoci suka shigo cikin ƙasar, suka yi wa'azi, ya ji wa'azinsu, ya ji daɗin wa'azin, ya riƙa biyarsu. Ya gudu ya bar garinsu, ya je wancan garin, ya je wancan garin, ya zauna hannun wannan fasto, ya zauna hannun wancan fasto, haka ya ta zama hannun malaman Kirista. Ya shiga wannan hannun, ya fita wancan hannun. Ya ce yakan shiga hannun fasto mutumin kirki, yakan shiga kuma hannun faston da ba mutumin kirki ba. Ya ce har daga ƙarshe shiga hannun fasto na ƙarshe, mutuwa ta zo ma wannan fasto. Ya ce mishi, to yanzu idan ka mutu ina zan je in samu wani malami na kirki? Ya ce to yanzu kai idan na mutu babu inda za ka samu wani mutumin kirki face wani gari mai yawan itacen dabino. Can ne wani manzo zai bayyanu wanda zai kira mutane zuwa ga musulunci. Ya nemi ishara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Salmanu Allah ya raya shi rayuwa mai tsawo. Sai ku yi zamani da shi duka ku ƙare ga baki ɗaya 'yan zamaninku. Ya dawo zamanin 'ya'yanku, duk 'ya'yanku su ƙare ga baki ɗaya, ya dawo zamanin jikoki. Haka ya rayu. Kamar yadda na saba bayani, ran da ya cika shekara 350, kamar yadda yake cikin Al'isaba fi Tamyizi Sahaba na Ibn Hajarin Al-Hafiz Al-Asqalani ko, ran da ya cika shekara 350 ma sai da aka wanke mishi wata budurwa ran nan. To a nan ya shiga neman inda garin yake. Nan ne ya haɗu da mayaudara suka sace shi, suka sayar da shi garin Madina. Ya zauna ga hannun wani ubangida mugun mutum, mutumin da yana azabtar da shi, yana cutar da shi. Wata rana sai ji an ce ga wani manzo ne ya hijira ya dawo garin. Sai ce zan je in diba wannan manzon. Daman malami na ya ce min manzon yana da wasu siffofi uku. Zan je in gwada wannan, in ya cika su lalle shi ne. Ya bar gona ya ruga ya je samu Annabi. Yana zuwa sai ya rungumi Annabi. Yana rungumi Annabi sai ya lalaba. To dama ya ce ga kafaɗa shi ta hagu yana da wani hatimi, wani stamp ne na annabci, wanda yake kamar ƙwan kazar daji haka. Yana lalaba ya riƙo wannan ƙwan, ya ce alama ta ɗaya ta tabbatu. Alama ta biyu kuma ya ɗauko kyauta ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ga kyauta. Annabi ya ce ai mu inna la na'kulu sadaqa, mu ba mu cin kyauta, ba mu cin dukiya ta sadaka ko? Ya kama Annabi dukiya ta abin nan sadaka, Annabi ya ce bai cin sadaka. Ya ce to yanzu kan alama ta biyu ta tabbatu. Haka dai cika alamomin uku ya ga Annabi ya cika su. Sai rungume Annabi yana kuka, shi ya ga manzon da aka mai ishara zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi mai sunan shi, ya ce sunan shi Salman. Ya ce mai Ibnu man, dan dan wa kake? Balarabe an tambaye shi bai cewa sunana Abdullahi, ya shiru. Sai dai ce sunana Abdullahi ibn Abi Bakr ibn, ya ci gaba da jakon. Akalla ya tsaya ga uba ko kaka, wani ma sai ya kai ga kakan kaka. Sai ce Ibnu man, dan danwa. Sai gaba iya faɗin sunan mahaifin shi. Mai bautar rana zai ce Ibn al-Islam. Ya ce ɗan musulunci. Annabi ya ce to mai son ya ga ɗan da musulunci ya duka ya haifa, to ya dubi zuwa ga Salmanu. To a daidai lokacin da rana take faɗuwa, mutanen na ƙasar Iran na asali suna kifewa su yi sujuda. Lokacin da take fitowa suna kifewa su yi mata sujuda. Lokacin da ta kai tsakiya suna kifewa su yi mata sujuda. Shi kuma shaidan a daidai lokacin yakan je ya saita daidai rana, yana da ƙafo guda biyu, sai ya sa ta tsakankanin ƙafo ne, sai ka riƙa ganin kamar ga rana nan ta fito tsakankanin ƙafo ne ko? To haka yake mata.
To bisa ga wannan, a duk lokacin da rana za ta huɗu ko za ta faɗi aka hana yin sallah ta nafila. In bancin da wasu nafilfili da ake kira annawazil, su ya halatta a yi su, kamar tahiyatul masjid. Wanda ya shigo masallaci yana da alwala, to labudda gare shi ya yi waɗannan tahiyatul masjid. Wasu malamai suna ganin ma suna a matsayin wajibi in ka shigo masallaci. Wasu malamai suna gani suna a matsayin sunna wadda take mu'akkada. Wasu na ganin dai sunna ce kurun mustahabbiya. An fahimci wannan? To amma dai za ka sallaci waɗannan sallolin na ainihin tahiyatul masjid a lokacin da ka shigo masallaci, ko da ko lokacin hanin sallah ne, lokacin hudowar rana ko lokacin da take tsakiya ko lokacin faduwarta, in ka shigo kana da alwala to ka yi tahiyatul masjid din. Haka ma akwai raka'atat tawaf. Asali raka'ata ne yake ko? To sai aka shafe nunun saboda ayi idafa, sai zama raka'atat tawaf, kamar raka'atal fajri. Ana cewa raka'ataini da raka'atani, a bagire na raf'a sai a ce raka'atani. To yanzu aka yin idafa ce da alfajiri sai ka cire nunu, sai zama raka'atal fajri. In yana bagire na nasba da jarra sai zama raka'ataini. In za ka cire, in za ka yi idafa sai ka cire nunu, sai zama raka'atayil fajri. An gane? Sai kai ma ya'un kasra liltiqa'i sakinain, sai zama raka'atayil fajri. Sai ka jona ya ce raka'atanil fajri zan yi ko raka'atainil fajri. In an ka diba ta jiha ta larabci wannan kuskure ne. An fahimci wannan? So waɗannan raka'o'in guda biyu da ake kira raka'a ta tawaf, wanda duk ya tawafi ga ɗakin Allah ba yana raka'o'i na tawafi ba. Wattakhizu, wata qira'a wattakhazu. Don haka wattakhazu min maqami Ibrahima musalla, suka riƙi wurin sallah a maqamu Ibrahim. Wattakhizu a wannan kira'an ku riƙi musalla wurin sallah min maqami Ibrahim, a ainihin maqamu Ibrahim. Sai zan maqamu Ibrahim din an hori mutane su yi zo su yi sallah. Muna nan ta kan hadisan da suka yi bayani akan haka cewa waɗannan ba su cikin waɗanda aka hana. An fahimci wannan? Muna nan ta kan babin. Za mu ji sallolin da ko da lokacin hani ne su ba a hana a yi su ba, za a yi su ko da lokacin hani ne. Za mu ji waɗannan salloli waɗanda za a yi su, amma nafila kawai mutulaka wadda ba ta da wani sababi, ita kam za a jinkirta ta, ba a yin ta wannan lokacin. Za mu ji insha Allahu ta'ala. أخبرني محمد بن قدامة قال جرير عن مغيرة عن إبراهيم عن الأسود قال قالت عائشة رضي الله عنها ما دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد العصر إلا صلاهما. أتاك نسخة أكو حديث إيه؟ ما شاء الله. Daga malamin mu Qudama ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Jarir ya ce ya karɓo daga Mughira, shi kuma daga Ibrahim an-Nakha'i, shi kuma daga Aswad bin Qais an-Nakha'i. Ƙala shi kuma ya ce qalat Aishatu Ummul mu'minina, Aisha ta ce radiyallahu anha, ma da khala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-asri, annabi bai taɓa shigowa gare ni ba bayan sallar la'asar, illa sallahu ma face ya sallace su. An fahimci wannan? Duk da yake wannan hadisi yana da illa, suna ganin akwai kuskure cikin shi, amma gyaran shi yana tafi cikin hadisi na gaba. Za mu ji hadisin na gaba sai mu ga menene kuskuren da ke cikin wannan. Mala ci gaba da cewa akhbarana Isma'il ibn Mas'udin an Khalid ibn al-Harith an Shu'ba an Abi Ishaqa qala sami'tu Masruqan wal Aswada qala la nashhadu ala qala nashhadu ala Aishata annaha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Iza kana indi ba'da al-asr sallahuma. Daga Ismail dan Mas'ud, daga Khalid dan Haris, daga Shu'ba bin Hajjaj, daga Abi Ishaqa As-Sabi'i kala ya ce sami'tu Masruqan wal Aswad, na ji Masruq bin al-Ajda da al-Aswad suna cewa, kala su biyu ɗin nan suna cewa nashhadu ala Aisha, ta lalle muna shaida akan Aisha, mun ji mun gani, muna shaida akan Aisha, annaha qala, cewa ita Ummul mu'minin Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, iza kana indi, idan ya kasance a gurina, ba duk lokacin da ya shigo gurinta ba, idan lokacin girkin Aisha ne. An fahimta? Sai shi wancan hadisi ya ce ma da kala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-asr. An fahimci wannan? Idan yana gurinta ne, yakan shigo gurinta lokacin da ba ranar girkinta ba ko? To ba wannan ba. Idan yana ranar girkinta, iza kana indi, idan yana gurina. An gane? To duk lokacin da yake gurin Ummul na Aisha ya kasance ba'adal asri, bayan sallar la'asar, sallahu ma yana sallata waɗannan sallolin. Wannan yana cikin khasa'is da ake samu ga Ummul mu'minin Aisha. Sauran mata bai musu haka, sai ranar da yake ranar girkinta, wanda mala'ika Jibril ma bai kama wahayi sai na ɗaki Aisha ko? Yana cikin mayafin wata mace cikin matan shi, sai dai cikin mayafin Aisha. An fahimci wannan? Sa'annan sahabban shi ma in za su ba shi kyauta da yawa sukan jinkirta sai ranar girki Aisha su ba shi, saboda suna da fahimtar cewa annabi kamar zuciyar shi ta fi karkatuwa zuwa ga Aisha, duk da yake yana adalci tsakanin matan shi baki ɗaya, amma kuma zuciyar shi ta fi natsuwa da ita Ummul na Aisha ɗin. Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu yadda. To shine nan hadisi yana karantar da ashe jehi jehi annabi na zuwa sadda yake ranar girki Aisha ya zo ya yi sallah bayan sallar la'asar ko? Duk da yake ita ma a wata ruwayan ta faɗi, ta ce akwai lokacin da na tambaya annabi sadda na ga ya fara sallatar irin wannan sallar, na ce ya Rasulullahi, me yasa ka yi wannan sallar? Sai annabi ya ce akwai sallar da yake yi gabanin la'asar, rakawo'i biyu da yake sallata gabanin la'asar, sai aka shagaltar da shi. Shugaba ne, alƙali ne, kwamanda ne na yaƙi. An fahimci wannan? Muƙama annabi dai ga sunan daban-daban. Don haka mutane sukan zo da matsalolin wajen annabi a yi musu solving. To a nan lokacin sai zan an shagaltar da annabi, bai sallace su ba har bayan la'asar. Bayan la'asar na yi sai ya sallaci abin shi. Bayan ya sallace shi, next time sai ta ga ya saki, sai ta ga ya ci gaba. Shi ya take cewa annabi in ya fara wani abu to zai ci gaba da yi ne. An fahimci wannan? Da lokaci haramci ne da ba zai ci gaba ba ko? Da ko da yaranka ba zai ci gaba ba. To lokacin haramci na can ko bayan la'asar can zuwa goshin magariba. Ina fatar an fahimta. Mala ci gaba da cewa أخبرنا علي بن حجر قال أنبأنا علي بن مسهر عن أبي إسحاق عن أبي عبد الرحمن الأسود عن أبيه عن عائشة قالت صلاتان ما تركهما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي سرا ولا علانية، ركعتان قبل الفجر وركعتان بعد العصر. Malaci Ali ibn Hujirin ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce an ba'ana Ali ibn Mushir, Ali dan Mushir ya ba mu hadisi, ana Abi Ishaq, shi kuma daga Abi Ishaq, An Abdurrahman ibn al-Aswad, daga Abdurrahman dan Aswad, shi kuma an abihi, daga baban shi Aswad, an Aisha ta, shi kuma daga malamar shi Aisha, qalat, ta ce, salata ne, salloli biyu, ma tarakahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai taɓa barin su ba, fi baiti, a cikin dai gidana. An gane, lokacin girkin ta bai taɓa barin su ba, sirran wala alaniya, da ɓoye ko bayyane, bai taɓa barin su ba, in ma ya ɓoye in ma ya bayyana, bai taɓa bari ba fa. Ta ce raka'atani qabla alfajiri, raka'o'i biyu gabanin sallar alfijir. Sai aka sa qabla aka kin idafa ko? Da za a cire qabla ayi idafa, sai an cire nono, sai zama raka'atal fajri. An gane? Wa raka'atani ba'dal asri, da raka'o'i biyu bayan la'asar, su ma da za a cire ba'ada ayi idafa, sai zama sai an cire nunun, sai zama raka'atal fajri. Ina fatar an raka'atal asri kenan ko? Raka'o'i biyu da ake bayan sallar la'asar inda ana yin idafa. An gane? Don haka ɓoye ko bayyane fa manzon Allah bai daina yin su ba yana ɗakinta. Mala ci gaba cewa akhbarana Ali ibn Hujr qala haddathana Isma'ilu qala haddathana Muhammad ibn Abi Harmala an Abi Salama annahu sa'ala Aisha an sajadatayn allatayn kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusallihima ba'da al-asr, فقالت إنه كان يصليهما قبل العصر، ثم إنه شغل عنهما أو نسيهما فصلاهما بعد العصر، وكان إذا صلى صلاة أثبتها. Malaci Aliyu dan Hujirin malaminmu ya ba mu hadisi. Qala haddathana Isma'ilu, shi kuma ce Isma'il ya ba mu hadisi. Qala haddathana Muhammad ibn Abi Harmala, shi kuma ce Muhammad dan Abi Harmala ya ba mu hadisi. Ana Abi Salama, shi kuma ce daga Abi Salama, annahu sa'ala Aisha ta, cewa shi Abu Salama ya tambayi Aisha anis sajadataini, game da raka'o'i biyu, allataini, waɗannan da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusallihima, waɗanda manzon Allah ya zamo yana sallata, ba'da al'asri, bayan sallar la'asar. Faqala, sai ta ce, innahu kana yusallihima qabla al'asri. Ta ce innahu, wannan damiru sha'ani kenan, yadda lamari yake, kana yusallihima qabla al'asri, can asali ya zamo yana sallatar su gabanin la'asar. Summa innahu shugila anhuma, sa'annan sai gashi an shagaltar da shi game da su, aw nasiyahuma, ko kuma ya mance su, fa sallahu ma ba'da al-asri, sai sallace su bayan sallar la'asar. An fahimci wannan? Wa kana iza salla salatan, ya ku zamo idan ya sallaci wata sallah, asbataha, yana tabbatar da ita. A ruwayar Muslim, dawama alaiha, yana dawwama a kanta, bi ma'ana yana tabbata a kanta. An gane? Asbataha ai asbata alaiha, yana tabbatuwa a kanta. An fahimci wannan? Sai aka shafi ala, sai aka ce asbataha, yana tabbatuwa gare ta. Inda duk ya sallaci wata sallah, to shi kenan yana tabbatuwa gare ta. Kaga da lokacin hani ne, da bai tabbatuwa yana sallah lokacin hani ko? Mala ci gaba da cewa akhbarani Muhammad ibn Ali Muhammad ibn Abdul A'la qala haddathana al-Mu'tamir qala sami'tu Ma'maran an Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama bin Abdurrahman an Ummi Salama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla fi baitiha ba'd al-asr rak'atayn maratan wahida, wa annaha zakarat dhalika lahu, فقال هما ركعتان كنت أصليهما بعد الظهر فشغلت عنهما ثم صليت العصر حتى صليت العصر عفوا. Malai ci gaba cewa akhbarna Muhammad ibn Abdul Ala, babban malamin mu Muhammad dan Abdul Ala ya ba mu hadisi. Qala haddathana al-Mu'tamir, ya ce Mu'tamir dan Suleiman ya ba mu hadisi. Qala sami'tu Ma'amaran, ya ce na ji Ma'amar bin Rashid ya ba mu hadisi. An Yahya ibn Abi Kasir, ya karbo daga Yahya da Abi Kasir. An Abi Salama bin Abdurrahman, shi kuma daga Abu Salama da Abdurrahman bin Auf.
An Ummi Salama, shi kuma daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Ummu Salama take ba da labari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam salla fi baitiha ba'd al-asri raka'ataini, ai salla ya sallaci raka'ataini, raka'o'i biyu, fi baitiha, a cikin ɗakinta ko gidanta, ba'd al-asri, bayan sallar la'asar, marratan wahidatan, shuɗi ɗaya. An gane? Salla raka'ataini marratan wahidatan, ya sallaci raka'o'i sau ɗaya, fi baitiha ba'da al-asr, cikin gidanta bayan sallar la'asar. Sau ɗai ta taɓa gani ya sallaci su. A sai sai yana ɗakin ta bayyi ko? Wa annaha zakarat zalika lahu, cewa ta ambatan mai wannan, ta ce ya Rasulallahi, ya an kai na ga kai waɗannan raka'o'in guda biyu da ban saba ganin kana yi ba? Faƙala, sai ce huma raka'ata ne, ai raka'o'i ne biyu, kuntu usallihima, waɗanda na zamo ina sallatar su ba'da zuhri, bayan sallar azhar. Fashugiltu anhuma, sai aka shagaltar da ni game da su, hatta sallaitul asr, har sai da ni sallaci la'asar. Ban sallace su ba sai na tuna, sai na zo na sallace su ko? An gane? Kaga a ɗakin ta bayi kenan. Sai wani ya ce to a Ummu Salma ta ce sau, sai a ce to hadisin Aisha, sai ce su sun ci karo. Sai a ce a ka dai ci karo ko? Hadisai ba su ci karo ba, fahimta su ne baka yi ba. An fahimci wannan? Mala ci gaba cewa akhbarana Ishaq ibn Ibrahima qala anbana Waki'un qala haddathana Talha ibn Yahya an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utuba an Ummi Salama قالت شغل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الركعتين قبل العصر فصلاه ما بعد العصر. Mala ya ce babban malamin mu Ishaqu ɗan Ibrahim Alhanzali ya ba mu hadisi. Qala an ba'ana Waki'un, shi kuma ya ce babban malamin mu Waki'u dan Jarrah ya ba mu hadisi. Qala haddathana Talha ibn Yahya, shi kuma ya ce malamin mu Talha dan Yahya ya ba mu hadisi. Shi kuma ya ce an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utuba, daga Ubaidillah dan Abdullah dan Utuba. An Ummi Salama, shi kuma daga Ummu Salama. Qalat, ta ce shigila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an shagaltar da manzo Allah sallallahu, manzo Allah ya shagaltu, an shagaltar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin in ya shagaltu a ce shagala ko shagila, ai bina'i ne akan majahuli. Rasulu ko ba fa'ili ba ne, na'ibul fa'ili ne. An gane? Ana kuma ya ce ushgila Rasulullahi, an shagaltar da manzon Allah an raka'a ne, game da raka'o'i biyu, qabla al-asr, waɗanda ake gabanin sallar la'asar. Fasallahu ma, sai sallace su ba'da al-asri, bayan sallar la'asar. An shagaltar da shi game da waɗannan sallolin, da ya tashi sallata su sai sallace su bayan la'asar. Ina fatar an fahimci wannan. Mala ci gaba da cewa babu rukhsati fi salati qabla ghurubi shamsi, babi mai bayani akan rangwame game da yin sallah gabanin faduwar rana, qabla ghurubi shamsi, wanda za mu ji hadisin kuma za mu ji fassarar shi. Domin qabla ghurubi shamsi ana goshin faduwar rana, lokacin rana ba murtafi'a bace, tana sunkuyawa ne ko? Sannan ba bai za'o take ba, ba fara bace, sa'annan ba naqiya bace, tana tsakankanin ƙahon shedan, wanda wasu hadisai sun zo sarahatan sun ce kada a yi sallah wannan lokacin. Sun zo sarahatan, iza ta tadayyafa lil gurubi, idan rana tana sussunkuya tana shirye-shiryen faɗuwa, to ba a sallah wannan lokacin. Famma gashi malam ya ce rangwame game da yin sallah daidai wannan lokacin, ya kuma kawo hadisi ɗaya. Bari mu ji hadisin, mu ji yadda rangwamen yake. Malam ce akhbarana Usman ibn Abdullahi قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال أنبأنا أبي قال حدثنا عمران بن حدير قال سألت لاحقا عن الركعتين قبل غروب الشمس فقال كان عبد الله بن الزبير يصليهما فأرسل إليه معاوية.
Ma hatani raka'atani inda gurubi shamsi. Fattara al-hadisa ila Ummi Salama. Faqalat Ummu Salama: inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli raka'atayn qabla al-asri, fashgila anhuma, faraka'ahuma hina gabati shamsu, falam arahu yusallihima qablu wala ba'du. Mala ya ce babban malamin mu Usman bin Abdullahi ya ba mu hadisi. Shi kuma ya ce haddasana Ubaidullah ibn Mu'azin, malamin mu Ubaidullah dan Mu'azin ya ba mu hadisi. Qala anba'ana abi, shi kuma ya ce baban mu ya ba mu hadisi. Qala haddasana Imran ibn Hudayr, shi kuma ya ce Imran dan Hudayr ya ba mu hadisi. Qala ya ce sa'altu Lahiqan, na tambayi wani malami da ake kira Lahiq, anin raka'atayn qabla ghurubi shamsi, game da raka'o'i biyu da ake yi gabanin faduwar rana. Faqala, sai ya ce kana Abdullahi ibn Zubair yusallihima, Abdullahi dan Zubair ya zama yana sallatar su. Imran dan Hudair ɗalibi ne na Lahiq, ya ce to na ga malamin mu yana sallatar raka'o'i biyu gabanin faduwar rana, ba mamaki kuma yana da hadisan hani ko? Shi na sai tambaye shi. Shi kuma da ta sai ce wani sahabi ke yi wanda ake kira Abdullahi dan Zubair, wanda mahaifin shi shine Zubairu bin al-Awwam, yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna. Mahaifiyar shi kuma ita ce Asma'u bintu Abi Bakarin as-Siddiq, Asma'u ɗaya Abubakar, wadda yaya Aisha ce. Zubairu kuma banda kasance cikin ashara al-mubashsharuna bil janna, yana kuma da wata falala cewa mahaifiyar shi gwaggon manzon Allah ce, Safiya. An gane? Sannan yana cikin mutane biyar da Umar ya zaɓa, mutane shidda da Umar ya zaɓa sadda wafati ya zo mishi, ya ce wanda duk aka ba jagoranci al'ummar musulmi ya cancanta cikin waɗannan shiddan. Daga ƙarshe aka ɗauki Uthmanu bin Affan. To shi na ce ya ga Abdullahi ɗan Zubair yana sallatar su. Don haka fa arsala ilaihi Mu'awiya, to sai Mu'awiya ya aika ma Abdullahi ɗan Zubair da tambaya game da waɗannan sallolin. Ma hata ne raka'ata ne, shin wa'anne irin raka'o'i ne biyu waɗannan waɗanda kake sallata inda gurubi shamsu, gun haɗuwar rana? To kaga ba a samu amsa ba ko? Sai hadisi ya juya. Shi dai Mu'awiya ibn Abi Sufyan sanin shi an hana sallah wannan lokacin da rana take faɗuwa. Don haka ya aika da tambaya a je a samu Abdullahi dan Zubair a tambaye shi wa'anne raka'o'i ne, ina ya samu su. Sai tambayar ta juye ta koma zuwa ga Ummu Salama. Shine fattarra hadisa ila Ummi Salama, sai hadisin ya buƙatu zuwa ga Ummu Salama, bi ma'ana abin ya zama rikici, har abin ya buƙatu a ce a koma ma Ummu Salama a tambaye ta shin manzon Allah na yin haka? Saboda bayan la'asar manzon Allah yakan shiga gidan shi, shin yana yi? Ta saba gani yana sallatar su? Shine fattara ai fahataja, kamar da yake cikin kamus. An fahimci wannan? To shine fattarar hadisa ila Ummi Salama, har dai ya buƙatu a kai hadisin zuwa ga Ummu Salama, aka kuma kai mata. Faƙalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusalli raka'atayn qabla al-asr, ya zama yana sallata raka'o'i biyu gabanin la'asar. Fashigila anhuma, sai aka shagaltar da shi game da su. Faraka'ahuma, sai ya sallaci su hina gabati shamsu, lokacin da ma rana ta faɗi. An gane? Ba hina tagibu shamsu ba ko? Hina gabat, lokacin da ta faɗi. Ta ce falam arahu, Ni ban taɓa ganin shi ba, yusallihima, yana sallata su, qablu, gabanin wannan lokacin, wala ba'adu, kuma ba haka ma bayan wannan lokacin. Tunda yayi su haka ban kuma ganin yayi ba. To da an koma ma Ummul mu'minina Aisha tana nan wannan lokacin, to da an samu solution ko? Domin ga hadisanta can. Lokacin faɗuwa rana kan bai halatta a sallaci waɗannan sallolin, inda aka sani bayan ta faɗi gabanin a yi magariba. Bayan ta faɗi gabanin a yi magariba halal ne a sallaci sallar nafila, kuma sallah ce wadda ma annabi ya kwaɗaitar. Babu rukhsati fi salati qabla al-maghribi. Babi mai bayani akan rangwame game da yin sallah qabla al-maghribi, gabanin sallar magariba. Akhbarana Ali ibn Usmana bin Muhammad ibn Sa'id bin Abdullah ibn Nufail قال حدثنا سعيد بن عيسى قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم قال حدثنا بكر بن مضر عن عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب أن أبا الخير حدثه أن أبا تميم الجيشاني قام ليركع ركعتين قبل المغرب، فقلت لعقبة بن عامر: انظر إلى هذا، أي صلاة يصلي؟ فالتفت إليه فرآه فقال: هذه صلاة كنا نصليها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mala ya ce babu rukhsati fi salati qabla al-maghribi, babi mai bayani akan rangwame game da yin sallah gabanin sallar magariba. Bayan rana ta faɗi, bayan faɗuwa rana, gabanin ka sallaci magariba, ɗan wannan lokacin sai ka yi squeezing ka sallaci raka'o'i biyu masu sauri. In ta kama ma Fatiha kurum sai ka yi ciki, ba sai ka yi sura ba. An gane? Malaci a na Ali ibn Usmana, Ali dan Usmanu ya ba mu hadisi, bin Muhammad ibn Sa'ad ibn Abdullah ibn Nufail. Ali dan Usman dan Muhammad dan Sa'ad dan Abdullah dan Nufail. Qala haddathana Sa'id ibn Isa, shi kuma ya ce malamin mu Sa'id dan Isa ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abdurrahman ibn al-Qasim, shi kuma ya ce babban jigo daga cikin makarantar Imam Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, wanda ake kira Abdurrahman dan Qasim, yana cikin malamai biyar waɗanda su atturakun makarantar Imamu Malik. An fahimci wannan? Wanda daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Wahab ko ibn Wahabin, akwai kuma Imamu Ashhab. So waɗannan ɗaliban guda biyar su ne jigo a makarantar Imamu Malik. To akwai Abdurrahman bin Qasim. Ƙala, shi kuma ya ce haddasana Bakar ibn Mudara, babban malamin mu Bakar dan Mudar ya ba mu hadisi. Wancan Abdurrahman bin Al-Qasim, ai a ƙarƙashin shi ne aka yi littafin Al-Mudawwanatul Kubra ko, wanda yanzu tana nan cikin mujalladai guda biyar. Shi ake kira ɗan Qasimu. An fahimta? Mun san Suhunun, wanda sun ka san Mudawwana sun san abin da nake nufi. An Amr ibn al-Haris, shi kuma daga Amr dan Haris, an Yazida ibn Abi Habib, shi kuma daga Yazid dan Abi Habib, anna Abul Khairi, cewa wani malami da ake kira Abul Khair, haddathahu, ya bashi hadisi, anna Aba Tamimin al-Jaishaniya, cewa Abu Tamim al-Jaishani qama, ya miƙe, liyar ka a raka'atayn qabla al-maghribi, domin ya sallaci raka'o'i biyu gabanin sallan magariba. An gane? Sai shi Abul Khair ya ce faƙultu li Uquba tabni Amirin, sai ni ce ma wani sahabi da ake kira Uquba ɗan Amir, unzur ila hadha, yi dubi zuwa ga wannan. Ni bugi sahabi annabi, ni ce kai dibi wancan bawan Allah, ayya salatin yi salli, shin wai wace sallah ce yake yi yanzu? Mun yi alwala za mu fara magariba, kawai na ga ya miƙi yana sallata raka'o'i biyu. Faltafata ilaihi, sai uku ba ya waiwaya ya yi dubi zuwa ga wannan sahabin da ake kira Abu Tamim al-Jaishani. Fara'ahu, sai gan shi yana sallatar rakoyi guda biyu. Faƙala, sai ya ce hazihi salatun kunna nusalliha ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hazihi, ya ce ai waccan salatun wata sallah ce, kunna nusalliha, wadda muke sallata, ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda muna da hadisi daga Abdullahi bin Mughaffal, yana cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 1183 a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Annabi ya ce ku yi sallah gabanin magriba, ku yi sallah gabanin magriba. A karo na uku ya ce ku yi sallah gabanin magriba, sai ya ce mi? Liman sha'a, ma ga wanda ya so. An gane? Ga wanda ya so, ba wajibi ba ne kenan. Da ya yi shirin shi a haka da sun zama wajibi, kamar yadda Anas bin Malik yake fa'idantarwa. Amma Annabi ya ce liman sha'a, ga wanda ya so. Don haka shi yasa Uquba ya ce hazihi salatun kunna nusalliha ala ahdi rasulillahi, ko in ma ya ƙara ko bi amri rasulillahi, da ma umarnin manzon Allah. An gane wannan? Don haka ashe ana sallatar nafila raka'a biyu daidai wannan lokaci. Amfanin zuwa makaranta kenan. Kaga ko da ba ka yi, idan ka ga wani yana yi, ka san yana da hujjayi. An fahimci wannan? Ba za ka zarge shi da zuwa da wata bidi'a cikin musulunci ba. A haka a haka sai ka ga duk inda ka shiga duniya ka gana wata ibada, kana iya bayani ka ce ai wannan abu kaza ne, abu kaza, abu kaza da kaza. An gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci, ko muna da lokaci yan ƙara hadisi ɗaya? Eh, muna ya ƙara guda ko? Mala ci gaba da cewa babu salati ba'da tulu'il fajri, babin sallah bayan huduwa alfijiri. Akhbarana Ahmad ibn Abdullah ibn al-Hakami قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن زيد بن محمد قال سمعت نافعا يحدث عن ابن عمر عن حفصة أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طلع الفجر لا يصلي إلا ركعتين خفيفتين. Mala ya ce babu salati ba da tulu'il fajiri, babin da ke bayani akan sallar da ake bayan huduwa alfijiri. Idan alfijiri ya hudo, duk sallar da ake ta da abatta. An fahimci wannan? Manzon Allah ya ce salatul laili masna masna, sallar dare ana iya yin ta raka'a biyu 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 biyu. Ya ce idan ka ji tsoron huduwa alfijiri sai ka sallaci raka'a ɗaya, sai ta zama wuturi gare su ko? Sai dai ba yana nuna raka'a sallolin da raka'a biyu biyu kawai ake yi ba, ana raka'a huɗu huɗu, Annabi na yin haka. An fahimci wannan? Muna da hadisin Ummul Mu'minin Aisha, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Ta ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi bai wuce raka'a 11 cikin dare, a Ramadana ne ko ba a Ramadana ba, da ya yi 11 shi kenan ya gama. Ta ce kana yi salli arba'an, ya zama yana sallata raka'a huɗu. Falatas al'an tulihinna wa husnihinna, kan ma ka yi tambaya game da tsawonsu da kyawunsu, wato sun kai gaya wajen tsawo da kyau ko? Sun mai salli arba'an, sa'an ya mai da wasu huɗu, sa'an sai yi wuturi da uku. An fahimci wannan? Wuturin nan kuma ya ce la taj'alu wutrakum ka hay'atil maktuba, kada ku sanya wuturinku ya zama kaman farilla. Shi ma yana da ƙa'ida. Ana wuturi da raka'a uku ta hanyar ka sallaci raka'a uku babu zaman tafiya sai ga raka'a ƙarshe. Ta farko ka miƙe, ta biyu ka miƙe, ta uku sai ka zauna. An fahimta? Kaga ta bambanta da mi da ta magariba ko? Sa'an nan Annabi yana sallatar raka'a biyar ga baki ɗaya bai zaman tahiya sai ga raka'an ƙarshe. Yana sallatar raka'a bakwai bai zaman tahiya sai ga raka'an ƙarshe. Yana sallatar raka'a tara Sallama ɗaya ke gare su, babu zaman tahiya sai ga raka'an ƙarshe. An fahimci wannan? Don haka yana yi nau'i daban-daban. To idan annabi ya zo cikin sallah, wata ƙa'ida yana yin ta biyu biyu lokacin da ya zaɓi ya yi biyu biyu biyu. An fahimci wannan? To da ya ga alfijir ya kusan ketowa, sai ya maza maza sai ya ɗaya ko sai ta zama wuturi gare shi. An fahimci wannan? To ya hore ka idan ka cimma irin wannan yanayin, babu wata sallah bayan huduwa alfijir in ban da raka'atal fajiri, ko kuma ce raka'atayil fajiri, babu wata sallah. Wanda duk ya baka wani wuridi ya ce in alfijir ya hudo sai ka tashi kai raka'a biyu ko ka tashi kai kaza, ka ce mishi ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akar maka Allahu kafi annabi iyawa ne, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. An gane? Don haka sallah bayan huduwa alfijir. Ya ce babban malaminmu Ahmad ɗan Abdul Hakam ɗan Abdullahi ɗan Hakam ya ba mu hadisi. Qala haddasana Muhammad ibn Ja'far, shi kuma ce Muhammad ɗan Ja'far ya ba mu hadisi. Qala haddasana Shu'ba, shi kuma ce Shu'ba ya ba mu hadisi. An Zaid ibn Muhammadin, shi kuma daga Zaid dan Muhammad. Qala sami'tu Nafi'an, shi kuma Zaid dan Muhammad ya ce na ji Nafi maula Ibn Umar ko yuhaddisu an Ibn Umar, yana ba da hadisi, yana ba da labari an Ibn Umar daga dan Umar, shine Abdullahi dan Umar an-Nasik. An Hafsata, shi kuma dan Umar ya karɓi hadisin nan daga wa? Daga Ummul Mu'minina Hafsa ko? Hafsa kaka take gare shi, yayi shi ce, yakan ma zo har gidanta ya kwanko yana ƙarami. So yakan Hafsa ɗiya Umar ce, shi ma ɗan Umar ne. Yakan hau saman kwano ya mata gyara. Muna da hadisi muttafaqun alaihi. Annaha qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto, la yusalli, baya wata sallah. In dai shi kake kwaikwayo da shi, to la yusalli, shi bai wata sallah illa raka'ataini, face raka'o'i biyu, khafifataini, waɗanda suke masu sassauci. Raka'atul fajr kenan, su dai ya kai. An gane? An ce musu khafifataini saboda bai jan dogo sura cikin raka'atul fajr, ya kasance na yin su da sauri. Ummul mu'minina Aisha ta ce har ma ana tunanin ma Fatiha kawai yake yi, bai ko sura. Ba mamaki yana gama wala dalin ya ce amin, yana iya cewa mudahammatan ko kuma ce qul huwallahu ahad, sai ya ruku'i kawai. An fahimta? Saboda ya saurin gama su. Raka'o'i biyu ne masu sassabci waɗanda har wasu suna ganin bai karanta masura. Na daga cikin su akwai Ummul mu'minin Aisha ma tana kokonton shin ya karanta sura kuma bai karanta ba. Su ma kaji yadda ake yin su. Sai ya dawo masallaci, sai ya zauna, sai ya dan jingina haka, yana jiran mutane su yi da haɗuwa. Idan mutane sun haɗu sai a tashi a ja sallar asuba. Sallar asuba akan fara ta cikin duhu, a ja doguwar sura, ba a gama ta sai gari ya yi haske. Ana fara ta sadda baka san abokin zamanka ba, lokacin ba wutar lantarki, har sai gari ya haske. In ka duba dama sai ka ce a Malam Aminu ne. An fahimta? In ka duba hagu sai ka ce a UK ne Sakamaru. An fahimci wannan? Ina gani ai sai mu tsaya a nan ko? Saboda hadisin da ke gaba yana da tsawo kuma ga lokaci tun ɗazu an azamin takarda. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki. Tambaya ne? Mosan babu laifi, lalle babu laifi. Dama al'ada suke nan, suna cin junansu ma, suna cin motsai, suna cin komai. Abinda ba a so abinda ya ruɓe. Idan suna cin jallala, to manzo Allah ya hani game da cin dabba jallala wadda take mai cin ƙazamta irin su kuti da makamantansu, sai an aje su da kaji irin namu na Hausa da ake bari su ci kashi su ci ƙazamta. Ya zo a cikin al-Musannaf na Abdulrazak, Abdullahi bin Umar yana cewa za a aje su kwana 3 ana ba su abincin ƙwarai, ba su ci ƙazamta ba, sa'an nan sai a ci.
An fahimta? Amma game da cewa sun ci dabba wadda an motsa, mu mutane, mu an mukallafai, mu aka azama wannan shari'a. Kaza tana in ba ta yi sallah ba laifi ne, in ba ta yi azumi ba laifi ne. Duka waɗannan shari'a ce wadda ta shafe mu mutane ko in mun ƙara da aljannu. Amma su waɗancan, wannan dokar da wannan ƙa'idar ba ta a kansu, Allah bai aza musu ita ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.